Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 29. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sai da ya kai spoon uku sannan ya juyo ya kalli yadda take bin sa da shagwababben kallo ya ce, "Come on, zo ki zauna. Ai ke ba iya wannan kika sha ba ma, wato kina min ƙarya ko? Na gode wa Allah ma ina da alluran maganin mai ƙarya." Ta ɗan ƙaramin turo baki tana shagwabewa, ita sam ba ta so ta ce cakulet ta sha. Nan ya ajiye abin zuma ya ce, "Tunda baki sha ba, ni zan shanye mana." Da sauri ta ce, "No, ai ba shi kaɗai ba ne." Ta ce, "Ni dai kar ka shanye min abuna." Bai kula ta bai buɗe ya ɗebo da ɗan yawa a spoon ya sa mata a bakin shi. Kafin ta ce kwabo ya zagaye gadon bayanta da ɗan hannunsa yana shafawa. Ta daure sosai tana yi kamar ba za ta sha ba, ya ci gaba da dawo da hannunsa a jikinta. Can ya kai spoon bakinsa yana kallon ta, ji kawai ta ya matso dab da ita ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Duka na bakinsa ya zuba mata. Wani yanayi suka tsinci kansu duka suka limshe idanu. Tana shaƙo irin daɗin zuman da take ji. Gaba ɗaya ta firgice masa a wajen. Hawayenta ta fara yi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Nan ya daɗa zare mata ido ya tallafo kanta zuwa jikinsa, ta koma ta lafiye kamar wanda yake shirin ba ta nono. Wani hot spoonful ya ɗebo ya sake kwaɓa mata ɗan ƙaramin lips ɗinta. Ya daɗa haɗewa da nashi lips ɗin yana aika mata wani irin saƙo. Kunya, tsoro da fargaba gaba ɗaya turnuƙe ta, sai ta ji gaba ɗaya ta ruɗe. Dam ta riƙosa cikin yanayin ruɗani a yayin da ya shagala har sai da zaƙin zumar ya goge tsaf a bakinsu, sannan ya ƙyale ta ta yi limi tana ɗan ɓoye fuskarta. Hannunsa na kan shafa jikinta, don haka kallo ya bi ta da shi ya ƙaramin murmushi tare da sauke ta a kan fulo a hankali. "Idan an yi sha'i ina son ganin ki a kunne," ya furta mata sannan ya fice. Yana fita kusan minti 10 ba ta iya tashi ba sabida yadda ta ji wani iri a jikinta. Hakan bai dame ta sosai ba, shi kenan ciwon cikin ya ɗauke lokaci guda. Taɓa baki ta yi a hankali, "Ai kuwa ba zan iya jurewa ba. In dai muddin sai an min allura," ta raya a zuciyanta tana ƙoƙarin miƙewa daga gadon. Lokacin kusan ƙarfe 5:56 zuwa 6 na yamma, bathroom ta shiga, ta daɗe tana wanke jikinta da warm shower gel ɗin masu tafiyar da tunani da ƙamshinsu. Idanunta a lumshe suke, babu abin da take yi sai tunaninsa har ta fito. Nan ma ba ɓata lokaci sosai tana shirya kanta. Turarurrukan humranta na gargajiya da kuma komai nata ta dilmiya a ciki. Ta tsala simple make-up wanda da shi da babu, wanda ya kuma ya yi mata bala'in kyau sosai. Haka ma ta saka material sea green ɗinkin fitted gown ne, ta ɗaura ɗan kwalin ta tsaf. Bisa tsarin hourglass shape ɗinta, koyaushe dirinta yana nuna tsarinsa a fili. Wajen ƙarfe 7:30 dab ta miƙe za ta ɗauko turare ta bi jikinta, ta ci karo da leda a gefen da gado. Jikinta ne ya bata Bata cewa shi ya ajiye mata, maybe lokacin tana wanka ne. Kamshin da ke tashi a ciki kawai ya isa, ba sai ta duba ba, ta san kayan ciye-ciye ne na abinci. Dama ba wani cin abinci yau ta ba, nan ta zauna ta buɗe ledar. Hotel packaging ce, don haka kan ta gama buɗewa gaba ɗaya yawunta ya gama tsinkewa. Nan take ta ji sha'awar cin koma me a nan ɗin, sai ƙamshin ya bata wani irin tasting a bakinta. Plantain chips ne, sai ƙaton roba na Dairy Queen ice cream, sai kuma chicken. Zama tai tana ci tsanake, dama ita san ba ta son ta fice ta haɗu da masifan Nimra. Amma duk yadda ta so cin abincin da yawa bai yiwuwa, haka ta gaji ta ƙyale. Shi ya ja mata lokaci, don kuwa a yanzu ƙarfe 8 ya yi har ya kauce. Nan ta miƙe ta fito, ganin ko'ina shiru babu kowa ya sa ta samu ƙarfin gwiwar hawa sama inda ta ga ya bi ranar. Ko nisa ba ta yi ba ta ga ƙofa ba tantama tana nan ɗin ne ta cikin ɗakinsa. Wani gajiyayyen ajiyar zuciya ta yi, sannan ta isa dab a hankali ta yi knocking, sannan ta murɗa. Ta murɗa handle silver door handle ɗin tare da sakin sassanyar sallama. Yana tsaye ne a gaban wardrobe bai amsa bai juyo suka haɗa ido. Shiru ne ya ratsa wajen a yayin da yake kallon kyawun surarta. Ita kuma gaba ɗaya ƙirjinta ne ke wani irin bugu. Ganin daga shi sai gajeren wando babu riga a kan ƙirjinsa. Sai ta ja gefe ta sunkuyar da kai ta yi shiru. Ganin yanayinta ya sa ya yi gyaran murya ya ba ta izinin ƙarasowa ciki. Sannan ya juya ya ci gaba da ɗauko kayan da ya niyya. Zai sa pure t-shirt ɗinsa da short ɗinsa mai kyau na Calvin Klein. Dama ya saba sosai, inners ɗinsa ma gaba ɗaya na Calvin Klein ne yake sawa. Sama ya fesa turaren shi mai daɗi, daga nan kuma cikin minti 5 ya dawo ya zauna kan gado sama da ita, inda ta rakuɓe a ƙasa dab tana sunkuyar da kanta cike da nagartacciyar kunya. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta gaishe shi. Shi kan bai damu ba, sai ya jawo kwamfutar shi ba tare da ya kalle ta da kyau ba ya ce, "Ciwon cikin ya tafi ko?" Ta gyaɗa kai. A hankali ta sauke numfashi, dama ita tun da ya tsaya goge jikinsa ba ta ɗago ba. Ƙirjinta ne ke bugu, ta rasa yadda za ta ajiye numfashinta. Daɗa matsowa yana kallonta, musamman yadda take wasa da slim fingers ɗinta. Wasu mahaukatan zanen jan ƙunshi kawai aka yi musu, gashi sun yi ja sosai tamkar wacce bata taɓa ruwa ba. Tun daga fingers ɗinta zuwa wrist ɗinta aka zana, sai hannun nata ya ɗauke masa hankali fiye da misali. Can ya taɓa baki ya yi ƙaramin murmushi ya juya ya jawo wata durowa. Ita kuwa ta turo baki ƙasa-ƙasa ta yi shiru. Hannu ya sa ya ɗauko wani iPhone Plus mai kyau ya ajiye mata dab da ita ya ce, "Ki ɗauki wannan ki yi amfani da shi, sannan kuma babu abokai maza, na sha faɗa miki ko?" Wani daɗi ta ji a ranta amma bata ko ɗago ta dube shi ba, a hankali ta furta "Na gode." Amma don ta ja aji sai da ta ɗau lokaci sannan ta ɗauko wayar ta riƙe a hannunta. Ya ɗan dube ta a taƙaice ya ce, "Ina ƙawayenki? Suna nan ko?" Ta sha mamaki amma ta daure ta ce suna nan. Ya mata kallon. Ta ce Fazila tana school a UK, haka ita ma Maryam tana yi a nan. Ya ce ya yi kyau, ke kan ba za ki fara school yanzu ba sai kin girma. Wani iri ƙirjinta ya buga, tuni ta rantsa idanunta tana buɗewa hawaye suka gangaro. Ta ce, "Please yaya Mohan. Na yi maka alkawari fa zan yi karatun fa." Ta ɗan shagwaɓe fuska ta ce, "Ni gaskiya ina so na fara, ai ba komai zan maka nan ɗin ba." Ya ce, "Eh, aikin gidan fa wa zai na maki, ko ba ki gani matata ba ta da lokaci ne?" Ta ɗan turo lips ɗinta ƙasa-ƙasa cikin sakalci take.
Da bambami a ranta ta ce, "To ni ina ruwana da ita?" Ta ce, "Please yaya Mohan." Bata ɗago ba dai har yanzu. Ya ce, "No, ni ban gama gaskata ki ba." Hakan da ya ce ya ɓata mata rai, sai ta masa shiru kawai. Bai damu ba, ya juyo yana duban ta da kyau. Hannun da take juyawa ya kamo a yayin da ta shagala tana maganar zuci. Jin sanyin nashi hannun nashi a nata ya sa a take ta lumshe idanunta. Har bata san sanda ya jawo ta ta jeri da shi daga saman bed ɗin ba. Ya ce, "Hawaye na saukowa, zan miki allura na rantse." Nan take ta buɗe idanun nata, ta sha mamaki da ta ga hankalinsa ma baya kanta. Zana hannun nata kawai yake kallo. Wani asirtaccen ajiyar zuciya ta yi, idanunta sun shanye har suna mai kamar mai jin bacci. Shi ma haka nashi ya yi, domin kuwa a cikin yanayin sanyi da nutsuwa mai tafiyar da imani ya ɗago suka kalli juna. Ya ce, "Kin ce kina so ki makaranta ko?" Ta gyaɗa kai a hankali. Tana yauƙi ya ce, "Okay. Gobe zan kai ki makarantar da nake so, sai ki fara karatu na gani. Sannan kuma aikinki na gida gaba ɗaya ke za ki dinga yi. Zan saka ki a wanda kike so." Ta gyaɗa kai ta ce, "Okay, zan iya tafiya yanzu?" Bai amsa ba, wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga ya duba, sannan ya ɗago ya kalle ta da wani irin yanayi ya ce, "Ya salam." Nan suka shiga gaisa da Hajiya Mama. Tana ji kuma ta ɗago, da waye yake magana? Muna kamar ta yi tsalle ta karɓe waya, haka take ji a ranta. Shi kuwa kamar yana lura da ita, don haka ya ƙi ya haɗa su su yi magana, ya ce ma Hajiya Maman baya gida. Tun kafin ya kammala ta lale ta waje, da shike komai ya yi setting mata, sai ta shiga phone book tana duba contact ɗin da ke ciki. Burinta bai fi ta ga kiran mutanen ba. Amma sai ga shi ba namba daga nata ne sai nashi guda ɗaya ya yi mata saving da Dr. MM. Ta yi zugum cikin zulumi yadda za ta tambaye shi ya ba ta namba Hajiya ko za ta samu SIM card ɗin ta na dacen ta yi kwafin numbers ciki. Haka wayarta da ke hannunta ya yi ringing. Da kamar ba za ta ɗauka ba, amma ta ɗauka cikin sanyin murya ta yi sallama. Wani murmushin daɗin Hajiya Mama ta yi ta ce, "Autata." Ta miƙe ta ɗan sake ƙara ta ce, "Nanna, kamar kuwa kin san tunaninki nake." Suka yi dariya tare inda take jiyo tsantsar kewar da ke muryar ‘yar tata. Ta ce, "In ce kina lafiya ko? Ki faɗa min duk abin da yake damun ki yanzu, ina jin ki." Sai ta shiru tana murmushi, tuno da rabuwarsu da abin da ta tarar jiyan a gidan Mohan ɗin ya sa ta sauke wani hawaye a hankali. Hajiya ta ce, "Banafsha, ya kika yi shiru? Ya yi miki wani abu ko? Faɗa min, kar ki ɓoye min komai, ai jiya kwana na yi ina mafarkinki." Ƙara buɗewa ƙofarsa ne ya fargar da ita, ta ce, "Kai nan na mafarki kuma? A'a, ni lafiya ta ƙalau." Ya fahimci komai sai ya ƙaraso kusa da ita yana jin abin da suke cewa. Haka ta kasa samun sukuni, sama-sama take amsawa tana kauce ma idanunsa har suka yi sallama. Ta ce, "Nan na ki turo min numbers ɗin kin ji?" Ta ce, "To shi kenan, sai da safe." Ko katsewa ba ta yi ba ya karɓe wayar ya kashe. Ya juyo da ita, "Wa ya ce ki fice? Na gama da ke ne?" Ta kasa controlling ɗin kanta, ta turo lips ɗinta ta ɗan harare shi. Sai gwab ta ji sauran nan ne ta ji lips ɗinsa a kan nata, ta ce, "O." Ta yi saurin riƙewa. Ya tsaki ya ce, "Ai ina kula da ke kowane lokaci, kina wani turo min baki ko? Zan yi maganin ki ne." Ta riƙe bakinta ta yi shiru, sai zura hawaye ne ya fara sauko mata. Ya ce, "Zan mare ki yanzu yanzu nan idan baki goge wannan abun ba." Ya ɗaure fuskarsa. "Me yasa kika fice ban baki izini ba? Ko ke kika kirawo kanki ne?" Hawayen na daɗa bulbulowa ta ce, "Ai waya kake yi, ni kuma na gaji." Ya ce, "Tab, kin gaji ko?" Ya ƙaramar dariya ya ce, "Sai me? Kar ki sake yi min haka." Cikin haka sai ga ƙarar wayanta. Hannu ta kai za ta ɗauka, bai ce komai ba sai da ya bari.
Ta ɗauko ko buɗe saƙon ba ta yi ba ya fauce wayar. A ɓoye turo bakinta ta yi tana buga ƙafa kaɗan ta zauna a bakin gado ta haɗe rai tana kallon sa yana duba wayar saƙon da ya shigo. Gaba ɗaya Hajiya Mama ta turo mata imel ɗin contact ɗinta amma bai ɗauke shi wani minti 5 ya tsame numbers ɗin daidai wasu bai san su ba ya bar mata zallar wanda yake so yana miƙa mata da kyau. Ɗaga kai ta yi ta ƙi karɓa bai ce mata uffam ba ya zauna kusa da ita ya ce tunda ba ki so ki yi magana da kowa shikenan zan ajiye maki wayar. Ta ki ta juyo ya kamo fuskarta ta ɗan kauce ya ce wai menene hakan? Ba ki san kin girma ba ko? Ai duk wacce take da miji ta girma ya kamata ki daina wannan shashancin. Dan dole ta dube shi irin yau kuma ta ce yaya Mohan to yaushe zan je gida? Ta maƙale muryarta a hankali kamar wata yarinya abin ma dariya ya bashi. Irin na ce ta girma yanzu shine take yi kamar wata babba ya ce babu rana sabida ba kya ji. Jiya kika zo gidan nan amma duk kin jawo ma mutane masifa. Nan ne ta sake turo labbanta. Ya gwalo idanu waje irin kin sake kenan ta miƙe da sauri ta maƙale wuya tana cewa sori yana mata mugun wahala musamman idan ma shi ne. Ya ce sunan ta daɗa matsawa baya ya ce na ce ki zo, wa ya koya miki wannan abin? Cike da ina ta ce ai ban sani ba ne. Ya yi ya kamo hannunta ta ɗan tsala ihu ta ce ka yi haƙuri ya yi Mohan ba zan sake ba. Ya ce kin makara. Kan cinyarsa ya ɗaura ta ya kamo duka hannun nata biyu ya ɗaure su ya haɗe bakinsu waje ɗaya a hankali. Wani irin ɗaurewa kai ne ya ziyarce ta a nan take wasu razanannin hawaye ke bin kuncinta. Lokaci guda jikinta ya shiga rawa. Bai sake ta ba sai da ya gama juya lips ɗin shi da nata yadda yake so. Shi tun ɗazu abin da yake burge shi kenan. Komai nata yana burge shi bai taɓa zaton haka take ba. Da ta ƙwace hannunta ɗaya ta samu ta ƙwace lips ɗinta. Ta ce ya Mohan ba na son wannan. Ya Mohan don Allah ka daina. Jikinta duk ya sace ta fashe masa da kuka a hankali. Hannu ya sa ya riƙo ta ta shiga fincikewa a kasale ya ce ki dakata. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta gefen kunnenta ya ce kin tuna? Na faɗa ai na tsani wannan rashin kunya. Wai sai da kika bari kika sha wuya za ki ce min wani baki so. Kin san minti nawa kina yin haka? Cikin rudewa da salon maganan nashi ya sa ta girgiza kai gwanin ban dariya a ransa ya ce sha sha sha. Ya ce minti 20 kenan na ɗauka. Amma wai yaya Mohan bana son wannan ya ta faɗa cikin muryarta. Yana hararta a hankali. Abin ya ba ta haushi amma ta kasa nunawa ta ce Allah bana so ka daina mun. Ya ce a kan me? To wanne zan yi miki? Wani irin kallo mai kashe jiki ya bi ta da shi lips ɗinta ya shafa ya ce, wannan yana ɗaya daga cikin aikinki a nan. Kin aure ni kina zama da ni ai dole za ki na min kiss ko? Ko baki aure ni ba? Ta dago ta dube shi za ta turo bakin sai ta tuno da baya so. Ta sunkuyar da kai ƙasa. Kasa ɗagowa da ita ya sauke ta a ƙasa. Ya ce wata rana ma ba zai tsaya iya kiss ba ya ɗan ja haɓarta cikin alamar wasa a yayin da ta lamshe idanu tana jin kunyarsa sosai. Haka ya yi kamar ba shi ya faɗa ba ita ko tsoro ma ya bata ta kasa cewa open. Ya ce okay ki je ki kwanta yanzu kada ki manta komai. Ta gyaɗa kai wani irin lamshe idanu da ya yi a yayin da ya sake ɗaura mata wani irin fake a lips ɗinta ya fice. Da ƙyar ta rage wutar ɗakin ta bar lamps ɗin kawai. Ba ta yi bacci ba ta rufe kanta baki ɗaya cikin bargon tana sauke numfashi. Ba ta iya bacci ba sai da ta kira numbers ɗin Maryam suka sha hira.
Ita ta ɗebe mata kewa, inda take sanar da ita cewa ai Fazila ma ɗazu ta kira. Haka zumuɗi da kewa ya sa suka haɗa conference call su ukun cikin farin ciki. Bugu na farko kowa ya ba da labarin sabuwar rayuwarsa kamar ba za su rabu ba, tsabar surutu da kewa. Rayuwa ba abokai ba wani daɗi take ji ba, ta ji sauƙin duk wani damuwarta a hakan, ta yi baccinta mai daɗi. Washe gari da safe ranar Juma'a, still shi ya soma fitowa cikin tsadaddiyar jamfar Safiya White. Yana tafiya yana gyaran zama Rolex ɗinsa da ke hannun shi, alamar sauri yake, don haka bai kula kowa ba ya fice. A lokacin ƙarfe 6 na safe, meeting ne mai mahimmanci ya sa ya doka wannan sammako. Can bayan awa ɗaya da fitarsa, Banafsha ta fito sanye da atamfa, riga fitar da siket ɗinta, eight pieces mai manyan design ɗin fari da ja. Sosai kafar atamfar ya haska ta, ta yi kyau kalar atamfar sosai, ta fito da ƙuruciyarta a fili. Aiki gidan bai ya ɗaukan ta minti 20 saboda gidan bai da ɗaukan datti sosai. Nan ta kimsa ko ina tsaf, komai ta maida shi inda yake. Turaren da ke cikin kayan da Hajiya ta bata, ta kunna electric fan. Ta kunna shi ya ci gaba da feso wasu daban na ƙamshi kala-kala. Hirarsu da Fazila take tunowa don babu labarin da bata bata ba, na yadda take jin daɗin aurenta. Haka kawai take ƙaunar ita ma ta kasance haka, musamman in ta ji ana cewa mutum yana kwance cikin kwanciyar hankali. Bai da damuwar komai, amma ta san nata daban ne, don haka yau ta sa a ranta wannan aure wata ƙaddara ce, ya kamata kuma ta riƙe ƙaddarar ta hannu biyu. Tana mopping floor ɗin kicin ɗin ne tana ayyanawa a ranta yadda za ta zage ta sama kanta sauƙi sauƙi da su biyun gaba ɗaya. Ta san matsalar mai Mohan bai son raini, amma ta kasa gane me matsalar Nimra. Gani take ba zallar kishin ba ne, har da tsananin tsana, dan kuwa ta fi kowa ganin hakan a duk sanda take mata magana. Ta yi nisa cikin tunani, ta ko'ina ya ɗau annuri da sabon yanayi mai kwantar da hankali da ta wanzar. Wajen ƙarfe 8 daidai ta gama komai, sai ga sautin takun takalmi kamar yadda ta saba, doguwar riga ta sa. Sai cuno hanci take tana shaƙar ƙamshin da ke daɗa gauraya gidan. Ta ce, "Musa Tiki," sunayen masu kula da harkokin gidan, amma shiru, ba wanda ya amsa. A giza ta sauko har heels ɗinta na shirin kaucewa. Ta ce, "Waiwaye yake mun bokanci da sihiri a gidana?" Ta ja wani birki ta tsaya tana wuce. Ita kan Banafsha kwata-kwata bata ji takun mutum ba bare sautinta. Kuma dama kicin ɗin bai da nisa da dining. Two luxury step ne kuma ya raba wajen da main falo ɗinsu, don haka za ka iya kallon wanda yake kicin idan ya buɗe ƙofa. Nan kuma gas ta kunna ta riƙa ta sa oil a wuta, alamar za ta ɗan yi suya ne. Jiri Nimra take yi, ta san ba wanda zai yi hakan sai mutum ɗaya, amma ina take? Jin shirin ya yi yawa, tuni ta je ta kashe ɗaya burner ɗin. Ta hanyar kicin, tunda ta ji shiru ta san dole ne akwai mutum a ciki. Tana bankaɗo ƙofar, Banafsha ta ɗago kai, wani kallo ta maida mata. Ita ma ta ɗaura fuska ta sauke kanta ƙasa, ƙasan makoshi ta ce, "Ina kwana, anti?" Ta ce, "Eh, je ki can ki nemi antinki a wani waje, ni ba antinki ba ce. Me wannan kika kunna min a gida? Wani tsubbin aka baki kika zo ki sa ki kashe ni ko?" Ta mata shiru, ko sake juyowa ba ta yi ba, haka ma ba ta daina abin da take yi ba. Dama fulawa take kwaɓawa, ta rasa yadda za ta yi ta motsa, fargabar cikinta a rai gaba ɗaya ya cika ta. Sai yanzu ma ta soma mamaki ina yayan Mohan ɗin yake yau bata gan shi ba. Ko dai tare suke, ta san idan yana nan ai ba zai bari ta taɓa ta ba. Bata ankara ba ta ji an fincike ta, sai da fulawa ta kife a ƙasa. A ɗan tsorata ta ce, "Anti, ni fa ban san me kike nufi ba." Sai tas ta wanka mata mari na bazata.
Cikin zafin rai ta ce, ai ba za ki sani ba saboda an gama lalata ki. Tun ba ki tafasa ba an ƙona ki, ya kuwa za ki san me nake cewa? To waye ce ki saka min wani abu a gidana? Mahaukaciya ce ki? Hawaye suka sako mata ba tare da ta yi shiru tana ƙoƙarin zamewa ta bar wajen. Amma da Nimra ta gabanta sai abin ya wuce tunaninta. Gashi size ɗinsu ba ɗaya ba, kana ganin su, kaga bambancin shekaru da girman jiki. Ƙoƙarin zamewa take tana jin Nimra ta cakumo ta ta tsala ihu ta ce, don Allah ki sake ni. Ni ki bar ni. Ta watsa mata a rara masu zafi. Ta ce, ba zan sake ki ba, dukan tsiya zan yi miki wanda zai sa da ƙafarki za ki bar min gida, munafuka kawai. Idan ma an turo ki ne ki zo ki raba ni da mijina, to ki sani cewa za ki fita waje, matacciya kuwa ba ni ba. Ƙasa Banafsha ta silale tana kuka don fa sosai take jin tsoron Nimra. Ƙaurin man gyaɗa ya sa ta miƙe, ta kai hannu za ta kashe gas ɗin. Wani irin tambul da kayan tebul ɗin Nimra ta yi don ta daɗa razana ta ta ce, na ce ki yi waje ko? Ta ce, shegiya munafuka 'yar iskar yarinya, mutum baya son ki amma kin nace, ke wai wata irin mai yatsi nan ya ce ki. Kin fice ne ko sai na kwara miki wannan man a jiki? Da sauri ta janye jikinta amma zuciya yana hana ta yin shiru. Bata bata hanya ba yasa ta ce, ni me na yi miki ne anti? Ni ban ce zan zauna miki da mijinki ba, ni ban ce miki kuma ina son ki ba. Me yasa ya kike takura min haka ne? Ce uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.